Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon barkanmu da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A yau za mu ainihin shiga ainihin batu na shigar rana burjin Jadayu kashi na biyu, wanda insha Allahu za ku ji daga bakin malam, wanda zai ɗora dangane da ainihin masu wannan burji su amfana don samarwa da kansu mafita da kuma irin sana'o'in da za su yi. Ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je ga malam dangane da ainihin jin wannan a ainihin bayani akan burjin Jadayu. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل ولتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. To alhamdulillah, yau karatunmu zai tashi a yanayin da burjai za su kasance a tun daga shi kan Jadayu ɗin da ake rana take burjinsa har zuwa sauran burjai. Ma'ana kowane ɗan adam ga yanda zai kasance a cikin wannan kwanakai da suka rage na Jadayu. To yanayin da masu burjin Jadayu za su kasance, za su samu kansu a cikin yanayin zazzaɓi farkon shiga rana burjin. Amma daga yau zuwa kwana 3 za su samu ƙarfin jiki sosai da walwala da son wasa da raha. Yawwa, daga nan har kwana 30 har ta fita. Addu'an da ta dace da su su masu wannan burji na Jadayu mun kawo shi a baya, idan kun duba za ku gani. To masu burjin Dalwu za su samu kansu a cikin son kaɗaici da yawaitar tunani da saƙe-saƙe a zuciya da tunanin ƙirƙirar sana'o'i kala-kala da kuma wanda za su kawo musu kuɗi da zuwan ɓacin rai idan dare ya fara shiga da ƙaruwar burika daga yanzu har kwana 30. Yawwa, addu'ar da ta dace da su: ya Allahu ya Rahmanu 396. Sai masu burjin Hutu za su samu kansu a cikin yanayin faɗa, wato da abu kaɗan za ka ga sun yi fushi. Za su iya kai, wato za su iya kawai abu kaɗan sai ga sun yi fushi. Za su samu shigowar wato kuɗaɗe ba zato babu tsammani. Yawwa, sannan kuma a wani ɓangaren kuma alƙawurkansu da aka yi musu za su ɗan yi jinkiri sabida kasantuwar tauraron Zuhal a gidan. To a halin yanzu, daga yanzu har kwana 30, addu'ar da ya dace su yi don samun buɗi da ɗaukaka da alheri: ya Laɗifu ya Rahimu 387. Sai masu burjin Himlu za su samu kansu a cikin sauƙin haɗuwa da masoya. Idan suna so su haɗu da masoyansu ba zai dinga musu wahala ba, da abokan arziki da mutanen da suka jima ba su haɗu ba. Ko da wani buri ne suke so su je su cikar, ko su je neman wata alfarma, ko abin da ya gagara a musu hanya, to za su iya tunkara. Sannan kuma da kuma sabanta tunaninsu zuwa wani sabon tunani, wato tsohon tunani sai da dai sababbin tunani zai ta zuwa musu. Sannan kuma za su samu kyautar bazata. Eh, lallai kan zuwa waje daga ƴan uwa zuwa masoyansu, za su yi ta samun kyautan bazata daga nan har kwana 30. Addu'ar da ta dace da su don samun buɗe da ɗaukaka: ya Ƙuddusu ya Azizu 264. Sai masu burjin Sauro za su samu kansu a cikin son kuɗi da shigowar manyan harkoki da kuma samun zazzaɓi idan dare ya shiga, amma da safe sai ka gansu kuma sun wartsake. Da kuma fara sabon wani abu ko karatu ko sana'a daga yanzu har kwana 30.
Addu'ar da ya dace su yi don samun buɗe da ɗaukaka da alheri da kariya, ya Razzaƙu ya Karimu 578. Sai masu burjin Jauza'a za su samu kansu a cikin son ibada da karatu da son yawaita addu'a da son ɗinka sabon tufafi ko gyaran wani abu ko abun hawa wanda yake ko wani abu da yake burge su. Haka ma za su iya samun kansu a cikin wata 'yar fitina wadda za ta ɓata musu rai sosai daga nan har kwana 30. Addu'an da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka shi ne ya Muƙtadiru ya Basiɗu 816. Sai masu burjin Sulɗanu za su kasance a cikin son sauraron labarai da kallon abu mai kyau da ɗaukar hankali da kuma son shiga wurare irin na shaƙatawa da jin daɗi. Daga nan har kwana 30, addu'an da ya dace da su don samun buɗi da ɗaukaka, ya Saburu ya Shakuru 824. Sai masu burjin Asadu za su kasance a cikin himma sosai da cikakkiyar kulawa a wurin aiki da son ganin kowa ya bi doka, musamman in su ne shugabanni. Sannan kuma da kuma za su iya samun kansu a cikin rigima wurin ƙoƙarin ɗora mutane akan aikata daidai. Addu'an da za su daga yanzu har kwana 30, addu'an har fitan jadayin, addu'an da za su dinga yi, ya Hafizu ya Badi'u 1077, 1075 kai. Sai masu burjin Sumbula za su samu kansu a cikin faɗuwar gaba da barazana da kuma son nishaɗi da son sauraron daddaɗan kiɗa da waƙe-waƙe da yawaitar tunani game da abokan rayuwa da zarge-zarge a rai daga yanzu har kwana 30. Addu'an da ya kamata su yi don samun ɗaukaka da buɗi, a ya Tawwabu ya Rahimu 667. Sai masu burjin Mizanu za su iya samun kansu a cikin yanayin motsuwar iska ɓangaren aljannu ko miyagu, mafarkai barkatai da son fitina da kuma lalacewar kuɗi. Suna samun kuɗi sai ka ga ya ƙare. Wani abu zai zo wanda ba sa tunani sai ya cinye kuɗin. Sai su dage da dafa'i sosai har nan da kwana 30. Addu'an da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka, ya Sattaru ya Wadudu 681. Sai masu burjin Aƙarabu za su samu kansu a cikin yanayin samun wato kuɗaɗe da buɗi da warwaran hanyoyi, wato har tsohuwar sana'ar da suka jima ba su yi ta ba, to lallai za a neme su da ita kuma za a samu alkhairi, ko kuma irin kwastoman da a daɗe ba a hulɗa sai ga sun dawo. Eh, sannan kuma sana'ar da suka daɗe ba sa yin ta ma, ko irin suna yin ta sai ta zama shiririta, to za ta dawo. Eh, daga yanzu har kwana 30. Addu'an da ya dace da su, ya Hadi ya Maliku 1000 da guda 10. Sai masu burjin Ƙausu za su iya samun kansu a cikin yanayin samun yalwar arziki da ƙaruwar hanyoyin shigowar kuɗaɗe da yawaitar maroƙa da almajirai za su yi ta zuwa musu, musamman in suna da kuɗi. A duk inda suka je, da yawan sabon da yawan cin abinci, irin abinci wanda yake mai taushi. Daga yanzu har kwana 30, addu'an da ya dace su dinga yi su kuma, ya Hayyu ya Qayyumu 1000 da ya Hayyu ya Qayyumu 174. Insha Allahu duk wannan azkarun ana yin su ne bayan sallar asubahi. Bayan sallar asubahi insha Allahu za su iya dinga yin wannan idan an samu dama. To insha Allah wannan shine a taƙaice, sai a saurare mu a kashi na gaba a shiga rana burjin Jadayu. Insha Allahu akwai karatu a gaba shi ma.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
To alhamdulillah, akramakallahu, kamar yadda abubuwa suke tafiya, a layin tambayoyi akwai wanda ya tambaye mu a harkar auren Jamilu da kuma Maimuna. Ya wannan auren zai kasance?
To alhamdulillahi, auren Jamilu da Maimuna aure ne wanda yake mai albarka. Yawwa, aure ne mai albarka, sai dai kawai saɓanin ra'ayi ne. Idan ba a kai hankali nesa ba, za ta dinga so sai ya bi ra'ayinta, ko kuma ita ta ce sai za dai ta wajen ra'ayi, ta nan ne za a dinga samun damuwa. Ko ya dinga dole, ko ya dinga kawo ra'ayyuka wanda yana so sai ta bi, ko ita ta dinga kawo ra'ayin da tana so sai ya bi. Eh, to in dai aka kuma samu dai fahimtar juna, to al'amarin akwai ɗaukaka da buɗi, musamman in malami ne ko mai harkan fim ko kuma wanda yake mai odan kaya. Eh, insha Allahu shi ma auren bakwai ne kuma mai kyau. Insha Allahu Jamilu yana daga cikin wanda zai ke samun ɗaukaka da auren Maimuna. Insha Allahu.
To akramakallah, ga wani mai tafin hannu yana son ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tattare da shi a wannan rayuwar tasa.
To mai wannan hannu shi dai lalacewan harkokin ne shi ma. Eh, ana ta fama. To yana da kyau a masa zobe na furuji ko na kadimi da kuma irin sabulun wankin taurari da muke badawa da kuma hayaƙansu don samun warwaran buɗi. Insha Allahu. Amin amin.
To masu kallon mu, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. A kusan ƙarshen bayanin za ku ji malam yayi magana ainihin sabulun wanke taurari. Ku yi gaggawar mallakar wannan sabulu don ainihin a naku ingantaccen al'amura da kuma ainihin magunguna da ake bayarwa, musamman turare na buɗe ainihin al'amura da kuma samun ainihin kwastomomi. Sannan kuma muna da magunguna kala-kala, musamman na cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma mutum yana luwaɗi yana so ya daina, to za ku iya wa malam magana don ainihin samun wannan waraka. Wannan cibiya ta TRK tana ba da magunguna dukkanin cutar da Allah ya saukar, ba wacce Allah bai ba da maganinta ba. Abubakar Arama nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.